Hassanul Basri da ya sake cewa, Ibnu Adam, ya kai ɗan Adam, innama anta ayyam, ka sani kai kai ne kwanakinka. Kullama zahaba yawmun zahaba ba'duka. Ka sani duk ranar da wata rana ta tafi, to wani yankin jikinka ne ya shiga kabari. Da haka da haka da haka da haka, wata ran yankinka na ƙarshe zai tafi kabari, sai a tattara gawarka akai. Allah ka ankarar da mu, ka ganar da mu. Ibnul Qayyim yace, ida'atul waqti ashaddu min al maut. Wulakanta lokaci, wallahi hatsarinsa da bala'insa yafi mutuwa hatsari. Yace li anna ida'atul waqti, domin wulaƙanta lokaci, taqta'uka anillah, tana yanke ka daga alaka da Ubangiji da kuma samun rahamar Allah. Wadarul akhirah, kuma tana hana ka samun gidan lahira. Wal mautu, ita ko mutuwa, ya qata'uka anid dunya wa ahliha, aikin ta kadai shine ta haraba ka da duniya da mutanen cikinta. Amma lokaci in kai wasa da shi, yana raba ka da Allah da kuma yana raba ka da kyakkyawan makoma a lahira. Allah ka ganar da mu. Wani mawaki yana faɗa, yana cewa, in anta lam tazra wa absarta hasida, idan baka shuka ba kuma lokacin girbi yayi ka taho gona, nadimta ala tafriɗi fi zamanil badar, wallahi sai kayi nadama game da ranar shuka da baka fita gona ba, baka yi shuka ba lokacin girbi yayi, ko kuma ka yi shuka baka je ka gyara ba lokacin girbi yayi. Yace wallahi in ka je gonar sai kayi nadama. Abin da ya kamata kai amfani da shi ka kiyaye shi. Yace wa arahu ashala ma alayka yadhi'u, yace kuma gashi na ga ba abin da kake wulakantawa cikin sauƙi kamar lokaci. Yace lokaci shine mafi tsadar abin da ya kamata ka kula da shi, ka kiyaye shi kamar kuɗi, ka kiyaye shi kamar duk wani abu mai muhimmanci a rayuwarka. Yace amma abin mamaki, wa arahu, ina ganin lokaci a gurinka, ashala ma alaika yadhi'u, shine mafi sauƙin abin da kake iya wulakantawa. Ma'ana abin da ya kamata a bashi kulawa, kai kuma a gurinka shine abu mafi wulakanci. Allah ka tsare mu daga fahimta irin wannan.